Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu da warhaka. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu, muna ɗauke muku da wannan channel mai suna New Life UAU TV. Wannan channel ne da ke kawo bidiyo akan abin da suka shafi harkan waya da kwamfuta da kuma harkokin samun kuɗi online da sauran sababbin application da za ku yi amfani da su. Wannan channel ɗin tana kawo bidiyo masu matuƙar amfani. Yanzu nan mun shigo cikin wannan channel kamar haka. To muna roƙon alfarman da ku garzaya ku danna ma wannan channel subscribing domin ku ƙara ma wannan channel ɗin ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sabbin shirye-shirye. Kamar nan da kuke gani cikin channel ɗin ne, idan muka zo daga nan, dan gashi nan bidiyon sa ne, ka danna like a wannan channel ɗin, sannan sai ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka, ka danna subscribing a wannan channel, sai ku danna alaman ƙararrawa ta yadda za ku rinƙa samun sabbin shirye-shiryen wannan channel ɗin. Wannan channel ɗin da ɗan uwana ne, kuma shi ma yana kawo bidiyo sosai da sosai. Ya kamata a je a taimaka ma a ƙara masa ƙarfin gwiwa, a je a yi masa subscribing domin shi ma ya ci gaba da kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani. To gashi nan kuna gani nan cikin channel ɗin ne, kamar yadda kuke gani ga abubuwa dai kala-kala a cikin wannan channel ɗin. Za ta yi matuƙar burge ka, kar ka manta ka ziyarci wannan channel, ka je ka yi mata subscribing, wanda za mu bar muku link ɗin wannan channel a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Gashi nan kuna ganin duk cikinta ne, gashi nan akwai bidiyoyi da dama a ciki. To yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. A yau muna ɗauke muku da wani bidiyo wanda za ka samu kuɗi a online, domin wannan wani application ne wanda ake samun kuɗi a online a cikin shi. Za mu nuna muku yadda za ka yi rijista da kuma hanyoyin da za ka bi withdraw a wannan website ɗin. Sannan za mu bar muku link ɗin da za ka bi ka yi rijista a ƙasan wannan bidiyon ɗin. Kamar yadda kuke gani nan akwai rijista na kuɗi, akwai rijista na kyauta. To amma mu yanzu rijista na kyauta za mu yi. In kana so za ka iya yin na kuɗi, amma ni dai ban yi na kuɗi ba. Za mu sauka ƙasa inda za ka ga inda za ka yi na free ɗin. Kuma su wannan abun da za ka yi musu kawai shine za ka je ka, in wani ya shiga yanzu, in wani ya yi rijista da link naka, za su baka ₦50. Sannan za ka je ka yi musu liking ne a Facebook nasu, sai ka zo ka rinƙa tura mutane link naka, duk wanda ya rijista shi ma za a na ba shi ₦50. Wanda yanzu ga shi nan idan ka zo, za ka zo ka rubuta sunanka a nan. Ga shi nan za ka rubuta sunanka, wanda kuma za mu nuna muku hanyar yadda za ka je ka yi withdraw idan ka tara kuɗinka da yadda za ka je ka cire. Wannan wani application ne wanda zai taimaka maka, wanda za ka rinƙa samun kuɗi kana rage irin na sayan data da kati da sauransu cikin sauƙi. To ga shi nan kamar yadda kuke gani, can ka sa username naka, nan sai ka sa full name naka, sai ka sa suna first name a nan, sai ka sauko ƙasa, in ka sa sai ka sauko nan sai ka sa last name naka kamar yadda kuke gani. To wannan website ɗin yana da kyau ku je ku garzaya ku abun nan, domin a irin haka wani lokacin ake barin mu a baya, sai abu ya fito ko da mutum zai samu dai ko baya, in dai har kana so ka ɗan samu rinƙa samun kuɗi a online hakan nan, to in kana biye da wannan channel ɗin insha Allahu za a rinƙa dacewa. Kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka taɓa alaman ƙararrawa. Gashi nan kuna gani a can mun sa password namu a nan, sai ka zo ka yi confirming na wannan password ɗin da ka saka. A password ɗin da ka sa a can shi za ka sa a nan, password ɗin da ka sa shi za ka sa a ƙasa, sai ka zo ka danna register. Amma ni dama na riga da na yi register, zan nuna muku ne nan yadda ake register, sannan kuma in je in nuna muku cikin dashboard nawa ku ga abin da na tara da kuma Idan ka tashi withdraw da yadda za ka yi ka yi withdraw a cikin wannan bidiyon ɗin. Kar ku manta ku rinƙa danna mana liking, kuma ku taimaka ku rinƙa mana share ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa da abokanan arziki domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. A danna mana subscribing idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin. Liking sau ɗaya kawai za ka danna a dukkan bidiyo in muka sake sabon bidiyo, ka danna mana liking ya wadatar. Subscribing ma kana taɓa shi kenan. To ni yanzu na riga da na yi rijista kenan, gashi yanzu zan shiga cikin account nawa. Ni ma ina amfani da wannan website ɗin don abu ne wanda mutum zai rinƙa samun 'yan canji. To gashi nan dai ban tara ya kai adadin yadda za a yi withdraw ba. Kun ga yanzu gashi nan dashboard nawa kenan. Kun ga na yi musu liking a Facebook nasu, gashi yanzu na yi referral, gashi ina da 400 a ciki. Wanda yanzu ina da 400 a ciki. Duk mai buƙata zai iya garzaya je ya rijista da wannan website ɗin. Kuma zan nuna ma link naka da za ka ɗauka ka je ka ba wani don shi ma ya rijista ta ƙarƙashin ka, kai ma ka samu. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi wannan shine link naka, za ka kwafe shi sai ka tura ma wani ko ka tura a Facebook ko WhatsApp da sauransu. Duk wanda ya je ya danna kan link ɗin za a baka ₦50 da zaran ya yi rijista. Wanda yanzu za mu je in nuna muku yadda za ku je ku liking a Facebook group nasu. Su abun da suke buƙata ka yi liking a Facebook nasu, sannan ka samu daman su biya ka kuɗinka idan ka tara kuɗin ɗin. To gashi yanzu za mu shiga Facebook, za ku gani pejin su ɗin. So irin wayannan abun kana mutum ya ce ba zai raina ba, da haka wataran har babba zai zo ya samu. Kuma wannan ɗin ma ana samu sosai da sosai. To mu dai in dai abu ne na samu dai za mu rinƙa kawo muku don ku ƙaru. Yanzu gashi nan shine cikin a pejin nasu, amma ni na riga da na danna musu liking. In baka danna musu liking ba, kana shigowa za ka ga inda za ka danna liking. Amma ni na riga da na danna musu liking, kuma gashi nan abun da na fara tarawa a ciki. To idan ka sauko nan shine inda za ka yi requesting na withdraw, gashi sai mu danna shi kamar haka. Zan nuna ma hanyoyin da za ka bi ka ciccike lokacin da ka tashi cire kuɗinka. To kuɗin da na tara wannan bai kai adadin yadda zan yi withdraw ba ne, shi yasa ba zan cire shi a yanzun ba. To yanzu gashi kana gani idan muka zo daga nan gashi kamar yadda kuke gani a nan, sai ka saka sunan da ka buɗe wannan abun nan ɗin da shi, account ɗin da shi. Gashi can a sama sai ka sa username naka a nan, a nan kuma sai ka sa sunan da ka buɗe wannan account ɗin da shi. A nan sai ka sa email address naka da ka buɗe wannan website ɗin da shi. Sai ka sauko nan ka rubuta adadin kuɗin da za ka cire a wannan website ɗin da ka tara. Bayan ka rubuta adadin wannan kuɗin, sai ka sauko nan sai ka saka abun nan sunan ka na banki, sunan da ka buɗe account da shi kenan na banki. Gashi nan kamar nan inda bari mu nuna muku. Gashi nan sunanka da ka buɗe wannan website ɗin. Sunan da ka buɗe wannan website ɗin, username ɗin. Akwai username, akwai suna. To username shi yanzu za ka saka a nan kamar haka. Misali yanzu ka sa username haka. Gashi nan sai ka sauko nan sai ka saka kuma ainihin sunan da ka buɗe wannan website ɗin da shi. Sunan da ka buɗe website ɗin da shi. Ina fatan kun fahimce ni. Gashi to mun sa. Sai ka sauko nan sai ka saka shi wannan email ɗin. To bayan ka saka a nan sai ka zo ka saka adadin kuɗin da za ka cire a cikin wannan website ɗin. Misali yanzu mun sa 3,000. Ana fa samun kuɗi a wannan website ɗin. Sai ka zo nan sai ka rubuta sunan bankin ka, sunan da ka buɗe account da shi na banki. Idan ka rubuta sai ka sauko a nan sai ka saka abun nan account number ka. Muna nuna muku misali ne, sai ka sa account number ka a nan. Sai ka zo nan sai ka sa sunan bankin ka.
Misali kamar haka, sai ka sa sunan bankinka. Nan kuma sai ka sa namban da kake yin WhatsApp da ita a ƙasan nan. A nan kuma sai ka sa namban da za ka karɓi saƙo. Kana gama sawa sai ka danna wannan submit ɗin. Shikenan, bayan 24 hours haka ya daɗe dai za su tura ka ga ya daɗe kenan 24 hours za su biya ka kuɗinka insha Allahu. Amma ni ban tara kuɗin da ya kai ni cire ba, shi yasa ban cire muku a gaban idonku ba. Amma insha Allahu idan har kuɗi ne kai withdraw, zan nuna muku yadda za ku cire a gaban idonku. Wato minimum withdraw nashi suna maganan 2,000 ne. In ka tara 2,000 za ka iya yin withdraw. To gashi nan kamar yadda kuke gani, nan profile nawa ne. Idan na zo na danna nan dashboard ɗina, bari mu zo mu danna dashboard. Wannan da kuke gani duk cikin profile nawa ne. Yanzu zan nuna muku yadda in ka danna dashboard zai nuna ma balance ka. Ba wai da zaran ka danna zai nuna ma balance ba. Akwai inda za ka danna sai ka ga ainihin kuɗinka da yake ciki. Yanzu gashi nan za ka zo ka danna dashboard ɗin naka zai buɗe. Ka gani yanzu gashi nan ya buɗe. To a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon darasi.